Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘yar Bariki, kashi na 22. Har ta aje kan abincin ta juya da niyyar fita, ta hange shi kwance saman kujera. Ya runguma ƙaramin fulo na kujera, daga shi sai singileti, ga dogon wando ya saka na farar shadda, rigar kuma ya ajiye ta ɗaya daga cikin kujerun yayin da ya rufe idanuwansa da hularsa. Ba da tabbacin bacci yake ko idansa biyu. Harara ta cikin duhu domin bai san tana yi ba, haka ta sa kai ta fice. A hanyar step ɗin ta haɗu da Zara, an ƙara cin ado cikin riga da siket na 'yan kanti. Murmushi ta sakan mata. "Sista, ya jikin? Ga abinci fa na kai." Murmushi ita ma ta gare ta tana mai danna kishinta. "Da sauƙi anti, ban jima zan iya cin komai yanzu, sai dai ko yayanmu." Ko da ta ci gaba da sauka. "Ki tashe shi, ni ma ba yunwa a cikina." Cewar baby, daga haka ta buɗe ƙofar ɓangaren ta ta shige. Ta sanya makulli don ba ta buƙatar duka su biya. Rashin abin yi ne ya sanya ta ɗauko wata ta hauyin game. Wai ina labarin kebi? A sannu a sannu zuciya ma'abociyar zafi da rashin haƙuri ta soma sanyaya. Babban dalilin kuwa bai wuce samun kyautatawa da kulawa ta haƙiƙa ba a inda ba a tsammata ba. Mamaki da zallar ƙauna da ƙoƙarin mayar da martani su ne suka taka rawa a wannan gaɓar, har ya zama na mantuwa da juriya bisa ƙaddara sun samu gurbin zama sosai a cikinta. Ba don an fi ƙarfinta ba ne a cewar mamallakinta, sam ba haka ba ne. Sai dai don ƙauna, don Allah da kuma dangin juna ya janyo tausasawa. Ta rungumi abin da ke gabanta ta bar wancan. Kuskure ɗaya ya yi wanda shi ma mantuwa ce ta sa barin hotunan Taslim a wayarsa, wanda ya kusan janyo mishi asara, ya kusan yin bi babu. A yanzu da yake zaune a gefen gadon asibiti, ido ya zuba wa Yasmin cikin tsananin tashin hankali da matsananciyar kunyarta ta lulluɓe shi. Hawaye suka zubo mishi ganin har lokacin bata farka daga doguwar sumar da ta yi ba. Ya ƙara rungume Nasirin da ke bacci a saman ƙirjinsa, ya sambaci goshinta. Baya fatan wani a cikin ahalinsa ya samu labarin abin da ya faru. Sai ya shiga tunani. Ya fito daga banɗaki bayan ya kama ruwa. Ya tsaya cak cikin yanayi na firgici ganin wayarsa a hannun Yasmin. Hannuwanta sai rawa suke yi, ta ɗago nan idanuwanta tana dubansa. Ya ƙarasa da sauri zai riƙo ta, ta ja da baya a tsorace. Da ƙyar take numfashi, sai ma hakira ta yi ta yi kamar wacce ta yi tsere. "Menene, princess?" Ya faɗa yana kusantar ta, tana ta ja da baya. Ta nuna mishi fuskar wayarsa. Hoto ne na selfie da ya ɗauke su da Taslim. Tana kwance a tsakiyar ƙafafunsa, daga shi sai singlet da short nika. Ita ma vest ce a jikinta da wando tirikwata, ta yi kwai da cingam a bakinta, shi ko yana dariya. Duka wannan kallon ya faru ne a sakan 5 kafin muryar Yasmin ta katse shi. "Dama ita ce baby, akan ta karɓa ni da walwalata, yanzu kuma ka cuce yana ka bari ya aure ta, ka cuce ni ka." Tun idanuwanta suka rufe. "Yasmin!" Ya faɗa da ƙarfi yana mai sakin wayar a gigice. Tun kafin ta kai ƙasa ya tare ta, har lokacin riƙe take da ƙirjinta tana numfarfashi. Bai yi wata wata ba ya sore ta sai asibiti. A jiya zuciya ya saki daidai nan. Ya zuba matarsa ido a yayin da ya tunano yadda suka da likitansa a satin da ya wuce. "Ka rage shaye-shaye, Kabir. Matsala ce ga illar lafiyar jikinka. Tana jawo matsaloli da dama kamar na maƙogaro da haƙora, wani sa'in har ta kai ga zubar haƙori. Ka tana rage kuzari yayin saduwa, har ma ta kawo damuwar take jawo taɓin hankali da sauransu. Yanzu na duba ka, baka da wata matsala, amma tabbas idan ka ci gaba za ka iya janyo kanka matsala ta liver. Ka duka ajiye wannan ma. Ka manta cewa Allah ya mana hani da shan giya da duk wani abu da yake saka maye? Please ka yi kanka faɗa." Cewar Dr. Bilyamin wanda ya kasance likitansa. Kuma shi kaɗai san cewa Kebi yana shaye-shaye, amma bai san yana neman matan banza ba. Sai dai yana zargin ba zai gaza yi ba. Idan ya tuna, baby ma sun sha yin faɗa da ita akan ba ta son ya zo gare ta drunk. Ya san ita ɗan ban da sigari ba ta ta'ammali da komai. Sigarin ma sai idan ranta ya ɓaci take ɗan sha, ya tsinke uku kawai. Cikin muguwar nadama ya sauke ajiyar zuciya. Salatin da ya ji Yasmin ta yi ne ya sa shi dubanta. Ya kwantar da Nasrin, dafa kanta yayi yana mai sanya hannunsa a cikin nata. "Sannu, princess." Ta ƙura mishi idanu, hawaye tuni suka zubo mata, ta riƙa tunano abin da idanuwanta ya gani mata. Wai wannan shine da auren dattijan kirki mai ƙoƙarin tsare kansa daga wuce iyakokin Allah, Alhaji Idris Babangida? Shine dai kuma ɗan uwan nan nata na jini da suka taso cikin tarbiyya ɗaya.
Amini kuma ɗan uwan yayanta, farin cikinta. Kanta ta shiga girgizawa. A fili ta ƙarasa maganar cikin zuciyarta. Kuma mijina, uban ‘ya'yana, wanda na damƙawa amanar rayuwata da farin cikina. Ashe za ku iya cin amanar yaya Haris har haka? Ka bani mamaki, Kabir. Ta faɗi sunansa babu cin shakkar komai. Ya saki hannunta ya zauna gefen gadon da take. Zai yi magana kawai sai ta fashe da kuka a rikice. Cikin muryar tsawa ta ce, "Ka tashi ka rabu da ni, idan mutuwa ta ziyarce ni a wannan gabar santa nake yi. Ka kira min yaya na, ka nemo min shi, ko kuma ka kai ni wajensa." Kuka sosai take yi babu ƙaƙƙautawa. A guje ya fita yana kwalawa likita kira, ganin numfashinta yana hawa da sauka. Likita ya taho a rikice ya shiga ciki. Ya lura har lokacin bata da nutsuwa, wanda idan aka bar ta haka zai iya jawo barazana ga rayuwarta. Allurar bacci ya mata kafin tana sambatu bacci ya awon gaba da ita. Ya mai da dubansa ga Kebi wanda yake riƙe da Nasirin, hayaniyar ta tashe ta duk ta burkice. Hakikanin gaskiya ya dace ka nemo Haris ko da ta waya ne. Ya kamata ka gaya masa ya zo Abuja. Idan ku ba a yi mata abin da take so ba, ƙwarai akwai babban matsala. Furucin Dr. Nuhu kenan, wanda ya kasance ƙwararren likitan zuciya, wato cardiologist. Kuma shi Haris ya ɗora wa alhakin kula da Yasmin. Hakanan shi ke ɗora ta akan magungunan take sha. Kebi ya sauke ajiyar zuciya cikin tashin hankali da ruɗani. A gidan Haris kuwa, matan biyu babu yabo babu fallasa, kowace dai tana ƙoƙarin ɓoyewa. Ga mijin kuwa dariyar mugunta kawai yake yi yana tafiyar da baby a haka cewar ya yi tarayya da Zara. Misalin 8 na dare, Taslim ta shirya abinci kasancewar girkinta ne. Ta ci ado na musamman, ta nufi sama. Bani ta ajiye ta juya ta kai dubanta ga hoton nan. Ga mamakinta sai ta ga ya sauya shi. Atom frame ne na sunan Allah. Ta sauke ajiyar zuciya, ta ji takaicin yadda aka har ya gane tana son hoton. Juyawa ta yi ta fice. Ɗakin Zara ta je ta ƙwanƙwasa. Buɗe mata ta yi suka gaisa kafin ta ce mata fito su ci abinci. Ta yamutsa fuska. Ba na jin zan iya cin abincin nan a ciki na, anti. Ku ci kawai, zan sha Lipton. Daga haka ta rufe ƙofarta. Ƙaramin tsaki Taslim ta ja, yarinyar ta tabbatar ta girme ta koda da kaɗan ne. Amma take mata haka? Ita ɗin maganin mai gidan bai dawo ba, yasa ta yi zamanta a sashenta. Hasina ta laluba a waya suka gaisa kafin ta tambaye ta lafiyar Ummi. Sun kammala wayan ne bayan Hasina ta gaya mata sha bama baman nan ta riga ta yi tsarki. To kawai ta amsa mata da shi ta katse wayar. A ranta ku cewa take mutumin da bata gabansa ina abin da za ta yi domin ta burge shi. Ta kunna soket da zummar kallo sai ta ji wayarta ta ɗau ƙara. Da sauri ta ɗauka, ganin Haris ne ta sha kunu. "Ki same ni a sama," ya faɗa kamar a fusace. Jiki a sanye ta fito ta hau sama. Yana zaune a falo, da alamar shigowarsa kenan. Ta zauna. Harara ya watsa mata. "Me ke damun ki?" Cikin rashin fahimta ta dube shi, shi da ma ido cikin ido yake dubanta. "Me ka gani?" Ta faɗa a sanye ya kau da kansa. "Kamar ba girkin ki ba, ba ki ga yadda 'yar uwarki take yi ba ne? Ranar girkin ta bata barin falon nan. Takan zauna a nan har ta jira na dawo." Ta ji siyo misalin da ya mata da wata, sai ta daure ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya ɗan yi shiru can kuma sai ya ce, "Zo ki kai min jakar nan ɗaki." Ba musu ta ɗauka ta kai. Za ta fito ya shigo, dole ta koma da baya. Sai da shigo ta niyyar fita ya dakatar da ita. "To wankan fa?" Zara fa tana haɗa min ruwa. Ya yi furucin cikin yanayin damuwa har ta juyo ta dube shi. Murmushi ya sakar mata, kanta ta girgiza ta shiga toilet ɗin. Ya zama dole ta taka masa birki akan Zara. Menene dalilinsa na haɗa ta da ita a dukkan lamuransa? Ta haɗa ta fito, daga shi sai singlet da wando ta same shi. "Kina nufin banda wanka?" A fusace ta dube shi. "Kana iya kiran Zara ta maka." Tafce ta banko ƙofar, dariya ya saki. "Kaɗan ma kenan sai kin maganta, Taslim." Ya shigewarsa. A falo tana zaune tana aikin karkaɗa ƙafa, ta gama ƙuluwa can ya fito. Me yake nufi da ita ne? Tana jin sa ya ƙaraso ya tsaya a kanta. "Ki kira min Zara mana. Ban ganta ba." Kamar ba za ta ji ba, sai kuma ta miƙe rai a ɓace ɗauki takalmanta, ya dubi takalman kafin ya dube ta. "Ke kan baki tsoron ki faɗi akan tiles ɗin nan? Waye ya haɗa min lefen?" Ta tambaya a zuciyarta, a fili kuwa kallo ma bai ishe ta ba, ta juya ta ficewarta. Wannan karan ta ji ƙofar a buɗe, hakan ya sa ta murɗawa ta shiga da sallama. Zara ba ta falon, ta zauna a hannun kujera tana jiranta. A hankali take bin jeren Zara da kallo, komai nasu iri ɗaya ne sai bambancin kala. Idanuwanta suka tsaya cak akan hoton da take matuƙar muradinsa. Shi ne ƙwarai da gaske, ba wai gizo yake mata ba. Ta tabbatar da gayya Haris ya Zara kyautarsa.
Jin takun da ta fara yi ne ya sa ta kau da kanta daga hoton. Ƙamshi ya ziyarci hancinta kafin Zara ta fito. Ta yi kyau cikin shigar atamfa ruwan hoda. Ganin Taslim ya sa ta murmushi, ta na ɓacin ranta ya kau. Dama ce ita ba mai riƙo ba ce, to idan ma ta riga ai ba ita karzo min ba. Antina, ki yi haƙuri, gani. Farcin da Zara ta yi sai ya zamana kamar ta tunasar da ita wani abu ne. Wani irin murmushi ta yi mata. Ba komai sis na, ki zo mu je mu ci abinci. Za ta yi magana ta tare numfashinta. Kar ki min ƙorafi please, mu je. Ba dan Zara ta so ba, ta bi da suka tafi. Yana zaune saman kujerar dining din yana danna wayarsa, riga da wando baƙaƙe ne na Adidas a jikinsa. Bai dube su ba har suka ƙaraso. Taslim tsayawa ta gefensa ta janyo faranti ta zuba mishi. Lumshe ido ya yayin da yake jin daɗin turarenta. Barka da zuwa yayanmu. Ya mai da dubansa ga Zara ya amsa mata da, Barka dai my lady, ya jikin naki, kina shan magani ko? Ta gyaɗa kanta. Eh. Ya sa kallon Taslim wacce ko kusa bata nuna wata damuwa ba, sai murmushi kawai take yi a fuskarta. Ƙasan zuciyarta kwa kishi ne fal. Ya kai hannu kan farantin. Bari na taimaka na zuba miki. Ash. Ya farcin jin raɗaɗi a yatsan ƙafarsa, da sauri Taslim ta yi baya. Lafiya? Cewar su biyun. Ɗago ƙafar yayi yana duban baby. Dama tun da na takalmin nan na san za a yi ta'adi, kin cire min yatsa. Murmushi ta yi, wayarsa ta yi ƙara. Ya saki ƙafar ya ɗauka. Cikin murmushi baby ta zauna. Dole Zara ta ci gaba da zuba abincinta tana mai jin daɗin yadda Haris ɗin ke nuna kulawa a gare ta. A nata wautar ta so mata ranar cewa ya fi santa da gaske kamar yadda tsohuwa Hajiya Kaka ta gaya mata a baya. What? Ya faɗa cikin tsawa wanda ya sanadiyar sanya su kallonsa a firgice. Tuni miƙe tsaye yana ci gaba da kasa kunnuwa. Nan take tashin hankali ya bayyana ƙarar a saman fuskarsa. Yanzu ina Yasmin ɗin? Jin wacce ya ambata ya sa dukkanin suka miƙe tsaye. Ya dafa goshinsa kafin cikin ɗaga murya ya ce, Kabir, idan na rasa ƙanwata sai na kashe ka. Wayar ya kashe ya nufi ɗakinsa da sauri. Zara ta bayansa tana tambayar ko lafiya? Dabas, baby ta koma ta zauna saman kujera. Hawaye suka kwaranyo saman fuskarta. Jikinta yana bata ciwon koma menene ita ce sila. Leave me alone. Ai ta miƙe a ruɗe, cikinta yana murɗawa. Da gudu Zara ta fito daga ɗakin. Ji kake yi bam ya rufo ɗakin. Zara ta ƙaraso inda baby take, jikinta yana rawa. Kamar za ta yi magana sai ta fasa, ta fice ita ma garam ta rufo ƙofa. Ita miƙewa ta yi ta rufo ƙofar falon bayan Zara ta fice. Taslim ƙirjinta sai ƙara dukan tara tara yake, ga hawaye sun gaza tsayawa. Ƙarar buɗe ƙofar da aka yi ne ya dawo da ita tunaninta. Ya sauya sutura zuwa riga da wando ƙananu, hannunsa riƙe da jaka, bai kai dubansa inda take ba, balantana ma ya gane ita ɗin tana wajen. Gani yana shirin ficewa ne ya sanya ta da gudu ta riga ta tare gabansa. Ya dube ta, duban da bai taɓa mata irinsa ba. Move aside! Ya faɗa da ƙarfi, ta juya a guje ta sanya a ƙofar mukulli kafin ta tura cikin rigarta. Wallahi ba zan bari ka kama hanyar wani gari ba. A daren nan Haris, ko menene ma ai sai ka bari gari ya waye. Ta faɗa bayan ta tattaro jarumtarta, ya kuma wuyar rigarta bayan ya jefa jakar ƙasa. Cikin kausassan murya ya ce, Ke da Kabir ba ku isa kashe min ƙanwata Taslim ba, kun yi kaɗan. Mutuwar ta mutuwar ku ce, ki sani ba za ku taɓa cimma burinku ba. Ya katse ta har tana ƙoƙarin faɗuwa. Cikin murya kuka ta soma magana bayan da ta dube shi ya zauna a saman center table. Ashe haka kake Haris? Idan ka zai rufe haka? A baya na yi maka kallon mutum mai tausayi da karɓar uzuri. Ban manta yadda ka dinga nusar da ni a sadda rayuwa ta fice min a raina ba. Haris, yau kai ne kake shirin yanke ɗanyen hukunci? Dama abin da nake tsoro kenan. Na san da wuya idan zargi bai shiga tsakaninmu ba. Wace irin kalar rantsuwa zan yi maka da zaka yadda cewa rabona da Kabir tun kafin na je Kazaure? Haba, na san menene aure. Ka bar gani na yi bariki a baya, ina da ilimin addini daidai gwargwado. Ya numfasa, zuciyarsa ta sanyaya har ya gano rashin kyautatawarsa. Kishi ne kawai, amma Kebi kawai bayanin rashin lafiya ya mishi. Sheɗan ne ya ɗosana masa zargi. Miƙewa ya tsam ya miƙar da ita kafin ya rungume ta. Ya shafa kamar mintuna 2 tsaye kyam yayin da so da ƙauna ke ƙara ratsa sassan jikinsu. Cikin rawar murya ya ce, Ki taimaka min da addu'a kada rasa Yasmin, ciwon zuciyarta ne ya tashi. A razana ta ɗago kanta daga ƙirjinsa tana kallon sa. Bakinta rawa yake sai dai ta kasa magana tsabar kaɗuwa da jin wannan bakon zance na tashin hankali. Ya ja hannunta suka zauna kan kafet. Ciwon zuciya fa kace. Kansa yana jingine da kujera ya limshe idanuwa ya buɗe.
Kwarai, tana da ciwon zuciya, da shi aka haife ta, amma yanzu da sauƙi. A iyakar sani na yanzu ba ƙaramar damuwa ko tashin hankali ke ta manta da shi ba. Ina da yaƙinin wani abin ne ya haɗa su. Haka da ina fargabar ya kasance akan ki ne, Taslim. Ta dube shi da idanuwa masu zubar da hawaye. Ina jin nauyin ka kamar yadda nake jin nauyin Yasmin. Ina ma ta alaƙa ba taɓa gifta tsakanina da ke bi ba, ashe mijin ‘yar uwata ne. Ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta tana kuka ainin. Ya miƙe zaune yana fuskantar ta. Numfashin su har yana gauraya da na juna. Hannuwanta ya zamar yana mai riƙe su, idanunsa kuwa suna nuna tsantsar damuwa. Ba na son na tuna baya, Taslim. Yanzu ba gashi kina zaune ɗakin mijinki ba? Ina ga waɗanda suke zina da mahaifansu ba su sani ba. Kada ki manta ba, har yanzu ƙawayenki ba su bar bariki ba. Ki gode wa Allah da ya ceto ki, ya miki kyautar miji mai tsantsar. Kalan take watsa masa mai nuni da tsantsar so da ƙauna ya dakatar da shi. Sakin hannunta yayi, ɗaki ya shige. Ta sauke ajiyar zuciya tana mai murmusawa kafin ta bi hanyar ɗakin da kallo a fili kuma ta ce, "Ko baka fito ka faɗa ba Haris, ina da tabbacin cewa kana jin irin yadda nake ji game da kai. Sai dai har yanzu ban fahimci abin da yake hana ka nuna min a zahiri ba." Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta miƙe. Duban ta kai ga kulolin abinci kafin tunanin Zara ya faɗo mata, ta yi dariya kaɗan. Zuba ta ta rufe sannan ta buɗe ƙofa ta fita. Ba ta ji ta bar ƙofar a buɗe ba, dan ma makulli ta sa ta fita. Ta yi bugun ƙofar Zara cikin muryar tsoro. Zara tambaya, "Waye?" "Haris ne ke buɗe min." Baby ta faɗa da ƙatuwar murya, suka yi dariya kafin ta buɗe mata, har Taslim ta shiga dariya suke yi, musamman ma ganin yadda Zaran ta ƙara datse ƙofar ta. Taslim ɗin ta ajiye plate ɗin a saman tebul ta ce, "Matsoraciya." Zara tana dariya ta ce, "A'a wallahi ki jam'u dai, ai gwara ni na yi ƙoƙarin shiga inda yake, ke kuma fa hawaye kika tsaya kina yi." Suka yi dariya. Dama haka yayin yake da zuciya, tab, ani na ƙara jin tsoron sama. A cewar Zara, Baby ta nuna mata kiss. "Kin ga mukullayen, rufe shi na rufe. Ai na gode Allah da ba duty na ba ne yau, tab. Wallahi da sai dai na gudu wajen ki mu ɓame." Suka ƙara tuntsirewa da dariya kafin kuma yanayin damuwa ya sauka a saman fuskar Zara. Allah ya sa ba ciwon Mama Nasirin ba ne ya tashi, da wuya ma idan ba hakan ba ne, domin yaya baya son damuwarta, yana ƙaunarta sosai kamar ita kaɗai ce ƙanwarsa a duniya. To menene laifin ya ke bi kuma? Alhali yayanmu yana sanar cewa ciwon Maman Nasirin ne, abu ne da aka haife ta fa da shi. Taslim ta jinjina kanta. Mai yiwuwa saboda ruɗewar da ya ne, ke niyyar safa ya wuce Abuja a yanzu don na hana shi ne. Zara ta zaro ido. Lalle mahayanmu, to banta abin sa wani jirgi zai tashi yanzu? Ko mota to zai bi? Ai kawai dai mu yi addu'a. Taslim ta gyaɗa kai. Kada ba ki ce za ki faɗa su Umma, hankalinsu zai tashi. Ta yi wani dabarar ne wurin tonuwa asirinta. Zara ta girgiza kai. So ke ya mai min duka kenan, ai ba zan soma ba. Suka yi dariya kafin Taslim ta yi mata sallama ta fito zuwa ɗakin ta don shirin bacci. Sai da ta kimtsa a tsanake kafin ta nufi sama. Buɗewa ta baya falon, hakan ya sa ta tura kai ɗakin. Sallah ta tarar yana yi, damuwa fal a saman fuskarsa. Hakan ya sa ita ma ta shimfiɗa duma a kusa da shi ta hau nafila. Bayan da ta idar suka yi addu'o'i masu tsawo akan neman Yasmin sauƙi, daga haka kuma suka shafa. Damuwar da ke cunkushe a ƙasar ransa ta hana shi maganin ƙishirwarsa. Ya rabu da jikinta suka dinga hirarsu, yana ba ta labarin irin wayar da Yasmin ta sha a wajen Kebi har bacci ya ɗauke ta. Ganin hakan shi ma ya shiru kafin ya samu ya rantsa. Washe gari da sassafe ya shirin tafiya. Tana ajiye kayan kari ya fito, har ya kammala shiri ga jaka a hannunsa a sanye ta ƙarasa wurinsa. Tafiya ce? Ba za ka karya ba? Ya ɗan yi murmushi. Kina wata duniya na tashi ne sahur da ti, azumi nake. Ta tana yau Lahadi ba Litinin ko Alhamis ba, mai yiwuwa to dai na lada yake yi. Ai ban sani ba. Tare suka sauko, ya buga wa Zara ƙofa ta buɗe. Ganin sa sai ta yi sanyi, da sauri ta gaishe shi, ya amsa ya mata sallama sannan suka taka masa kaɗan ya fice. Masaurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.